Shiga ruɗu da tashin hankali a sakamakon ɓatan dabo da jaririn da ta haifa ya yi a baburin adaidaita sahu a unguwar Mariri da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Ta cikin shirin za ku ji cewa wani ɗan gatan zakara ya samu cincirindon mutane kimanin 74,000 da suka tsaya kai da fata wajen bin kadin kisan gillar da aka yi masa. Da yake kuma yau take Talata yayan Laraba, rahotonmu na Da Magani a Gonar Yaro zai zo kamar yadda ya saba zuwa muku. Ku biyo mu don ganin an sauke taragon da jirgin shirin ya lodo tare da ku masu sauraro. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanka da jimirin kasancewa da tashar Guarantee Radio a wannan lokaci ta cikin shirin Ke Duniya Ina Zaki da Mu na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi ruwa da tsaki wurin kawo muku sahihan labaru na abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta Maliki Yaumiddini. Kazalika ta cikinsa ne muke zakulo muku batutuwan da ke da jibi da rayuwar al'umma. Duka dai da nufin bayyana cikin ruwan sanyi na irin halin da ake ciki a matakin ƙasa da jihohi haɗi da ƙasashen ƙetare. Shirin da ke zuwar muku ta tashar Guarantee Radio tare da ni Nusaiba Abdulaziz Muhammad da kuma ɗan uwa abokin aiki
Faisal Abdullahi Bila. To bari mu ɗauko sawun shirin namu na wannan lokaci daga babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke unguwar Goron Dutse, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Ismaila Garba Ƙofar Na'isa, inda aka gurfanar da wasu kishiyoyi bisa zargin da ake wa ita amarya da daddagewa da gantsara wa uwar gidanta cizo, wanda ya jawo tsagewar leɓen ya rabe zuwa gida biyu. Take kuwa aka garzaya da ita zuwa wajen jami'an lafiya domin ba ta agajin gaggawa, wanda hakan ne ya kai su ga gurfana a gaban kuliya Manta Sabo. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ASP Aminu Rabe shine ya karanto musu tuhumar da ake yi musu na nuna baƙin kishi ga kawunansu.
Wanda kuma bayan ji daga ɓangarorin biyu ne mai shari'a Malam Garba Ismaila Ƙofar Na'isa ya sanya ranar 23 ga watan tara domin ci gaba da sauraron shari'ar tare da umartar jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya Sani Bello ya wuce da su kafin zuwan waccan rana. Bayan fitowa daga kotun ne, wakiliyarmu Hafsat Kailani Rabiu ta samu zantawa da matar da aka gantsara wa cizon aleɓanta.
Sai ya sa ‘'ya'yana su kwashe ruwan da ya cika. Suna ta ebowa yaran, ni ina cikin ɗakin a kwance da yadda nake goyo. Kawai sai na ji an ciko bokitin fenti an sharo mana shi da ruwa. Na ce yaran ne aka kuka watso ruwa nan kudu kuke watsa can? Suka ce wallahi mama ba mu bane. Suka kuma suka ci gaba da aiki. Yara ne da ɗan shekara 9 da ɗan shekara. Suka ci gaba da aikin ruwan su. Kawai wani ne sai ga ta she kicin ta ɗauko ice ta yiwo kaina. Wallahi sai na kashe ki, ni ce ajalin ki. Kaga ga ayi wata ga ta cije ni. Sannan kwanaki ta kwaɗa muciya. Iyaye na na ga da musu na faɗa musu ba sa ɗaukar mataki. Shine ta zo ta kama ni da wannan icen. Ta samu robar ruwa na ta fasa. Ta wawaro kaina. Ta kama leɓena ta cije, ta ƙi ta saki, ta ƙi ta saki, sai ta ajali. Ina ta fucika fucika a tsakar gida. Yaran sai kuka suke sun riƙe mun ta goya. Babban ta ake mama tashi ki gudu. Mama tashi ki gudu. Sai na tashi na fita waje da gudu. Ko ɗan kwali babu a kaina. Sai ta biyo ni aiko sai ta zame sai ta faɗi sai na waje.
Ita ma abokiyar faɗan ta yi jawabi ne kamar haka.
Sai kuma ta tafi da robar ta ɗauko taɓarya tana dokawa a kan ruwa. Sai na je sai na ce mata ba ni roba ta. Ina sunkuya zan janye roba. Ga min taɓarya a nan. Sai muka kama kokawa ni da ita. Sai cewa kai da 'ya'yan ku taho ku taho. Sai suka taho, sai ɗayan sai ya ɗau faranti sai ya sara min a leɓe. Sai leɓe na ya fashe, haƙori na ya cire. Yanzu haka wa'annan girgidi suke guda uku nan. Ga nan,
Haƙorin na ina ne ya cire?
Ga cinyata, ga nan da suka dinga bubbuga mun wuciya. Da na juya na yi kururuwa, na kira ƴata da yake ƙarama ce, sai na ce mata je ki kira abban ku a waje. Ta taho za ta fito, sai ɗan ya je ya tara ƙofar ɗayan, sai cewa in kika sake kika fito sai mun haɗa da ke.
To ku biyo mu a zaman kotun na gaba domin jin hukuncin da kotun za ta yanke akan karar da ke gabanta.
A yayin da waɗancan mata suka baiwa hammata iska a junansu dalilin zafin zuciya da zallar kishi, sai gashi wasu da ake zargin marasa kishin kansu bare na addini ne da sungume wani jariri sabuwar haihuwa. Idan kun daɗo sautin rediyo, ga Shamsiya Abdullahi Nefa da ƙarashin wannan labari.
Duk da tsananin wahalar naƙuda da iyaye mata ke.
Ke fuskanta a wajen haihuwa, sai gashi a gefe guda an zargi wani mai tuƙin babur mai ƙafa uku da aka fi sani da adaidaita sahu da arcewa da wani jariri sabuwar haihuwa a daidai lokacin da yake tsaka da buƙatar shayarwa daga mahaifiyar da ta tsuguna ta haife shi. Tun da fari dai matar wacce ke zama mahaifiya ga jaririn ta ziyarci garin Wudil ne domin yin barka, wanda akan hanyar dawowa Allah ya yi ikonsa ta haife santalelen jariri a cikin baburin adaidaita sahun. Wata shaidar gani da ido ta bayyana wakilinmu Usman Hamza Usman cewa tun a farko mai jegon ta hau baburin ne da wasu mata wanda su ake zargi da ɗauke jaririn. Ga bayanin matar a hirarsu da wakilin namu ta wayar tarho.
Ta ta tsirka ce a nan cikin bala ɗan itace na kwanan aiki ta tsirka na barka. Idan wata ƙawar an ɗan kwana juma da haihuwa. To matar ta rako da auren titi ta hauna ce. To a cikin najin abin ya faru ne a tsallar kare a cikin wani ɗan gora a gonan gadon ta kamar yadda na gaya ma ɗazu, sai aka yi titin nan Maiduguri Road da ita. To a cikin nan ne suka bata har naƙuda, to har ta yi wa suka ɗago suka nuna mata jaririn da ta haifa ba ma ta hayyacin ta sosai lokacin suka ce mata amma ya mutu. Wai za mu tafi da shi, ta ce don Allah su bata, suka ce in muka ba shi asirin mu zai tsoro, za mu tafi da shi mu gani. Lokacin da yamma ne irin haka ta fita cewar za ta je, ta je gidansa har ake cewa kan ta saboda cikin daman nata ana tunanin ma har ya wuce lokacin haihuwarsa. Da mijinta da ƙaninta suka hau mota suka je suka ɗauko ta, ba ma ta iya wani magana sosai ba, sai wani ta samu wata miƙa waya yake gaya mata tana nan waje.
Shi ma dagacin garin Mariri Alhaji Saminu Garba ya shaida wa wakilinmu Usman Hamza Usman cewa ya samu labarin amma maganar na wajen jami'an 'yan sanda. Sai dai ko da wakilinmu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce kawo yanzu maganar bata je musu ba. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda ɓangarorin biyu za su magantu. Shamsiya Abdullahi Nefa ke duniya.
To Allah ya kyauta ya kuma bayyana jaririn da aka sace.
A ɓangaren abin da ya shafi sufuri kuwa, za mu je ne ga batun wata jijiyar wuya da aka soma tayarwa tsakanin wasu jami'an Karota da wasu 'yan kasuwa a nan Kano. Kad dai na ja ku da nisa, ga Suleiman Awal Marshal na jira na dan na bashi ya shigo da cikakken wannan dambarwa.
Wasu jami'an hukumar Karota sun farwa wasu 'yan kasuwa da ke kasuwanci a kan titin IBB da ke bayan gidan rediyo inda suke ajiye motocinsu daura da inda suke kasuwanci, bayan da hukumar ta ce yin hakan haramun ne a bisa dokokinta, wanda kuma ya sa hukumar da ke tabbatar da hana cunkoson ababen hawa a kan titunan jihar Kano ɗaukar matakan kwance lambobi da kuma sace tayoyin ababen hawansu. Kan wannan batu ne al'ummar suka yi ƙorafin cewa samsam ba a sanar da su cewa an hana ajiye ababen hawa a wannan waje ba, kamar yadda suka shaidawa wakilan kare kaina na filin Ke Duniya Nura Awwal Uba da Aliyu Umar Adam.
'Yan Karota ne suka zo suke cewa a daina fakin a bayan gidan rediyo. Shine mutane kowanne yake zuwa ake ta rigima da shi, domin shi bai san cewa gurin an hana fakin ba, amma sun ce a dawo nan tsallake inda gini yake a dinga yin fakin a gurin. Wani kuma ya faka motarsa ne ya shiga kasuwa kantin ne shi, a'a, wani fakin ne ma zai tsallako ya ci abinci, don bayan fakin din da ake yi mota wajen sai ka zaka sa mota uku akan titin ba tare da gurin an samu cunkoson da rage.
Lillahi wa rasulihi, gurin nan akwai gidan abinci, akwai traveling agency, akwai abubuwa da dama. Saboda haka mu kanmu mazauna gurin nan da muke zama, akwai bakin mu da suke zuwa da motoci suna fakin. Saboda haka muna roƙo don Allah don Annabi gwamnati ta duba wannan lamarin namu.
Nabilisi Abubakar Kofar Na Isa shine kakakin hukumar ta Karota, ya magantu kan wannan batu inda ya shaidawa wakilinmu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo cewa
Duk mutumin da kaga an je an kwance mar lambar mota ko an je an ɗauko masa mota, to gaskiya ya fakin ɗinta inda doka bata gamsu ba, bata yadda ba. Domin kai kanka ka san inda kake faɗa guri ne da ake yawan haɗa gosulo na babu gaira babu dalili. Aka ga dacewar a duba a ga wani abu ne ita yawo ake haɗa gosulan nan.
Sai aka ga parking ɗin da masu motoci suke yi ta ɓangaro guda biyu, ɓangaren hannun dama da ɓangaren hannun hagu. Sai aka yi ƙoƙari aka hana su daina parking, da suka ji suka daina, waɗanda kuma ba su daina ba shine duk wanda aka zo in an tafi da mota, mai ɗaukar mota sai a ɗauke motar da a zo a kai ta, sai ya biya tara. In kuma ba haka ba sai a kwance lambar mutum. Da ana yi ne da zimmar a nuna musu cewa yin fakin akan hanya ba daidai ba ne ba. To duk wanda ya ce hukumar Karota ba ta da hurumi, ba wani nake so ya kalla ba, na fi so ya kalli dokar da ta kafa ta.
Hausawa dai sun ce abu doka a zauna lafiya. Suleiman Awal Mashal ke duniya.
Mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana tare da shirin Ke Duniya ne daga kafar yaɗa labaran Guarantee Radio hasken al'umma kan mita 94.7 a zangon FM. Kafin kuma shirin ya ɗora, bari mu yi ratse zuwa teburin 'yan talla.
Idan dai ka ga mutum bisa mota ana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
To marabanmu, barkanmu da dawowa.
Kadai ku manta, za ku iya sauraron mu a shafinmu kai tsaye ta shafin yanar gizo kan www.guaranteeradio.com ko kuma ku sauke manhajar Guarantee Radio a Play Store a wayoyinku. A nan kuma wata ƙididdiga ta yi nuni da cewa jihar Kano ce ta biyu a jihohin Najeriya da ta kere sauran jihohi 36 na yawan matasa 'yan zaman daɓe marasa ayyukan yi, wanda ta cikin ƙididdigar aka shaida cewa yawansu ya kai 1,420,000. Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo, kai masu sauraro ke dako don ka kawo ƙarshen wannan rahoton.
Fitar wannan ƙididdiga ta fara haifar da ɗumamar yanayi da furta kalamai na nuna rashin jin daɗi ga wasu al'ummar jihar nan. A jawabinsa na fashin baki ta cikin shirin kanun jaridu na tashar Guarantee Rediyo, Malam Ismaila Ɗandago ya ce wannan ƙididdiga da aka fitar bata ba shi mamaki ba.
Dalili shine aga Kano ta fi ko'ina yawan jama'a a ƙididdigar ƙidaya da aka yi ta mutane. So idan aka ce ga jihar da ta fi ko'ina yawan jama'a, to idan wani abu na alheri ya tashi samu, abu nata zai fi kowanne yawa. To haka in wani abu na tsiya ya tashi zuwa, to zaka tarar cewa bai sa ba nata kasan sai ya zarce na kowa.
Ɗandago ya ci gaba da cewa samun ƙaruwar masu aikata laifuka a ƙasar nan na da alaƙa ne da zaman kashe wando.
To me ja wannan matsalar rashin aikin yi? Za ga gwamnatocin mu na siyasa sun fi karkatar da akan laudable project, manya-manyan ayyuka waɗanda za a samu manya-manyan percentage na kwangila a ciki. Amma maganar a zo a rehabilitating small scale industries, ƙananan masana'antu wanda za su samo wa da 'yan ƙasa aikin yi a ƙasa, babu, an watsar da waɗannan harkokin.
Amma a cewar Yusuf Bala Tsamiya Babba, galibi idan aka tashi fitar da irin wannan ƙididdiga cikin gari ake dubawa, yana mai ba da wani misali.
Cikin 'yan siyasan nan da suke takarar gwamnan Edo, akwai ɗaya daga cikinsu yake wani bayani, ya ce shi in the whole of his life ya rayu a Germany ne. Ya ce shi idan ya zo zai yi creating abin da ake kira centers, kamar yadda yake a Germany. Idan ba ka da aikin, ba ofishin gwamnati za ka je neman aiki. Akwai santoci da gwamnati ta wadatar, kuma haka yake a America, haka yake a wasu ƙasashen. Kawai za ka je gurin ka rubuta sunanka cewa kai gashi qualification ɗinka, ga abin da ka yi. So idan aka tashi neman aiki, ba wai mutane za a nema ba, wannan santocin ake turowa, su za su duba qualification, wanda ya cancanta sai a tura masa.
Yakubu Abdullahi wani matashi ne da wannan abu yake ci masa tuwo a ƙwarya. Ya ba da wasu dalilai da ke kawo wannan matsala ta ƙarancin ayyukan yi ga matasan ƙasar nan.
Idan ka duba za ga akwai kasuwanci da ake wanda gwamnati ta hana su, to kuma sai zamanto cewar noman ba a ɗau hanyar da za a yi shi sosai ba. Inda ya kamata a yi noman, 'yan ta'adda sun hana a shiga noman. Inda kuma suke da damar da za su iya yin noman, talakawa wanda aka hana ƙananun sana'o'in nan kamar masu irin gwanjo da sauransu ba su da ƙarfin da za su iya yin noman da za su samu abin da za su ci ma, ballantana abin da za su sayar. To wannan yana taimakawa ya zamanto cewar za ga matasa ba su da aikin yi.
Sai dai a ra'ayin Sahabi wanda aka fi sani da FKD, ya kamata masu faratan susa a cikin jama'a su tashi tsaye wajen ganin an yaƙi matsalar ƙarancin ayyukan yi ga matasa da su.
Ta ma gwamnati ya kamata ta shigo gaskiya, kamar ɓangaren da ake dan yaye matasa, a nuna musu sana'o'i wanda za su yi, saboda zaman matasa a lungu haka ba tare da sana'ar yi ba gaskiya yana da matsala sosai, saboda ƙarshe zai haifar da ɗa ba ido, saboda majority za ga wannan matasan gaskiya su ne suke shiga gidajen mutane ana ɗan ɗauke-ɗauke da kwace-kwace. Amma yayin da aka nema wa matasa abun yi, insha Allah za a samu mafita insha Allah.
Wannan ta sa muka tuntuɓi Alhaji Ado Bawa Galadimawa, shugaban hukumar samawa matasa ayyukan yi ta jihar Kano, domin jin martanin hukumarsa kan wannan ƙididdiga da aka fitar. Sai dai har zuwa lokacin da muka kammala haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare shi ba. A ƙarshe wani malami da bai so a ambaci sunansa ba ya ce idan aka ci gaba da yin wasarairai da harkar samawa matasa ayyukan yi a ƙasar nan, to hakan barazana ce babba ga sha'anin tsaro da haifar da cikas ga ƙudurin samar da nagartacciyar al'ummar da za a ke alfahari da ita. Idris Uthman Alhassan Rijiyar Lemo, Ke Duniya.
To ai dama ko mawaƙan dauri irin su Dr. Alhaji Mamman Shata sun faɗi a cikin baitocin waƙar su cewa ku tashi ku farka 'yan arewa, ku san bacci aikin kawai ne.
Kuma gudun yin aikin kawai ɗin ne zai sa na gayyato muku Rahama Ahmad Muhammad Kwalam domin ta kawo muku rahoton shafin Da Magani a Gonar Yaro.
A rahotonmu na Da Magani a Gonar Yaro, yau da ikon Allah za mu kawo muku amfanin dankali a jikin ɗan adam. Ƙwararru da masana ilimin sinadari da ke cikin abinci suna shawartar mutane su yawaita cin dankali domin amfana da sinadaran da dankali ke ɗauke da shi. Ga wasu daga cikin amfanin da dankali ke yi a jikin mutum. Yana kawar da cutar daji. Dankalin Hausa na ɗauke da sinadarai masu yaƙi da ƙwayoyin cuta, antioxidant, wanda ke kare jiki daga kamuwa da cutar daji. Yana ƙara ƙarfin ƙashi. Dankali na ɗauke da sinadarin magnesium da ke taimakawa jikin ɗan adam wurin hutu idan an gaji, kuma yana inganta bugawar zuciya da inganta jijiyoyi har ma da ƙasusuwan jiki. Haka kuma yana ƙara ƙarfin ido sakamakon vitamin A da ke inganta lafiyar idanu da ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam. Ƙarancin vitamin A a jikin mutum na haifar da cutar makanta. A ƙarshe, dankali yana kuma ɗauke da sinadarin potassium da ke kawar da cutar ƙoda da kawar da kumburin ciki da taimakawa jiki. Duka dai a cewar binciken na masana. Kaɗan kenan daga cikin abin da muka tsakuro muku a wannan satin na Da Magani a Gonar Yaro shine bai sani ba. Sai ku tara da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shafin. Rahama Ahmad Muhammad Kwalam, Ke Duniya.
To an gaida Rahama, da fatan kuma an amfana da abin da aka ji. A nan kuma wani ɗan gatan zakara kuma shalele ne ya samu mutane kimanin 74,000 da suka fito tare da saka hannu domin bin kadin kisan gillar da wani mutum ya yi masa a wani ƙauye da ke ƙasar Faransa. Biyo bayan wata ƙara da makwabtan gidan da ake kiwata zakaran suka yi na cewar yana takura musu da tsara sa'ilin da suke tsaka da bacci. Wakilinmu Musa Tijjani Ahmad na da ci gaban wannan rahoton.
A yayin da al'umma ke ƙoƙarin shirya dabge da naman kaza, sai ga wani mutum a ƙauyen Vinsuwas da ke ƙasar Faransa ya lallaba ya ɗarka wani rikakken zakara harsashi, inda nan take zakaran ya ce gagarin kunan. Kan wancan kisan gillar da wannan mutum ya yi wa wannan zankaɗe ɗan zakara ya sa daban dabatan mutane suka sanya hannu wajen biwa wannan zakara haƙƙinsa, kamar yadda muka kawo muku a shimfidar wannan labari, mazauna yankin na korafin cewa zakaran na damunsu da cara. To da yake ana cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shawo sai yayi, amma wannan zakara mai suna Marcel ya kasa tsallake saraɗin makashinsa, wato dai ya kasa tsallake tukunya inda ya fada kushewa. Dr. Saifullahi Umar Sade Jibiya malami ne a sashen kula da dabbobi kuma kwararren likitan dabbobi da ke aiki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya yi mana ƙarin haske dangane da haƙƙin dabbobi.
Wannan ai duk inda halittar ɗan adam take, duk wanda ya ga wannan ya fahimci cewa zai fahimci cewa akwai rashin tausayi. Kuma in ka duba da kyau, ai ba sai an ce wa mutum abu da rai yana buƙatar jin ba. Misali, shi yasa za kalli mata saboda irin wannan jin kan kuma a cikin mazan ma ana samun wannan. So dabba za ka ga a cikin su biyu ne ko su uku, za ga ɗaya ta ji ciwo amma biyun sun kasa tafiya suna tsare da ita, ko kuma ka ga alamun uwa da ɗa, ɗan ya mutu, uwa tana ta zagaye tana kuka. Kuma ɗaya daga cikin gane cewa dabba akwai jin kai, ka duba dai ka ga yadda uwa idan ka ɓoye ɗan da ta haifa cikin ɗan lokaci, ka ɓoye ɗan ka gani. Kaya ko jin kai a cikin dabbobi abu ne sananne, abu ne da kuma yake faruwa kowa yake gani, sai a ba da hankali ne a lura a cewa wannan abun yana tabbata tare da su.
Shin ko dabbobi suna da haƙƙi? Ga dai Dr. Saifullahi Umar Jibiya.
Dabbobi ke da matuƙar haƙƙi ko babba ma a duk ƙasashen duniya dai da suka yi fice, babu inda ƙasar da ta zauna ba tare da haƙƙoƙi da ya shafi dabbobi ba. Ta yanda ma Wannan ƙasar mu Najeriya akwai haƙoƙi da ya shafi dabbobi. Kai misali ma za ga in kana tafiya kan titi za ka ga an saka alama ta cewa dabbobi na wucewa ta nan. Tsarin noma ma bai tafiya dole sai da dabbobi, kuma za ka aje dabba dole a haƙi. A matsayin mu na Hausawa musulmai da muka sani, musulunci ya ba da gagarumin gudunmuwa game da haƙƙi da yake kare lafiyar dabbobi. Da yadda ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an yanka suna da za a yi dabbobin da suka halatta a yanka, kaga sai an yi amfani da wuka ko abu mai kaifi ta yadda ba su ci wannan ciwon ya daɗe a tare da su ba. To dabbobi suna da matuƙar haƙoƙi kala-kala wanda yanzu a cikin ɗan minti ɗaya biyu ba za a yi faɗan gabaki ɗaya ba.
Kazalika shirin Ke Duniya ya sake tuntuɓar wani lauya a nan birnin Kano, Barista Bilal Bashir, inda ya ce akwai tanadin da kundin tsarin mulki ya yi kan kare haƙƙin dabbobi.
Irin wayannan ƙasashe akwai dokoki da aka yi don kare haƙƙin nan dabbobi da tsuntsaye. Kama a Amurka suna da doka Animal Welfare Act wacce aka a shekara ta 1956, da irin su Preventing Animal Cruelty and Torture Act wacce ita an yi ta ma a shekara ta 2019. To waɗannan dokoki an yi su ne domin kare haƙƙin dabbobi, hatta ma da sauran tsuntsaye da dabbobi wanda suke na gona ƙasashe na Turai. To abin da har yanzu masana dai suke ta takaddama a kai wurin bibiyar wa'annan haƙoƙin a kotuna, ko kuma wane ne yake da haƙƙi ya bibiyi haƙƙin waɗannan dabbobi idan an tauye ko an taka musu wa'annan haƙoƙi nasu.
Musa Tijjani Ahmad, Ke Duniya.
To fa, kun ji fa inda dabba ke da gatan gaske, kuma a inda aka san darajar goro ai a nan ake saka masa ganye. Addu'ar mu a nan ita ce Allah ya baiwa mai gaskiya nasara.
Yanzu kuwa lokaci ya yi da wakiliyar da ke dakon saƙonni za ta shigo domin sauke nauyin saƙonnin da kuka aiko dangane da rahotannin da kuka saurara a jiya.
Za mu fara karanto saƙonnin da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara a jiya da saƙon Aisha Dawakin Dakata Nusai Basani Bala, inda suke cewa o ana kukan babu ana ƙara wa kaya kuɗi, Allah ya sa a sako mana kaya da sauƙi. Su kuwa Abubakar Jibril Mari da Murtala Ahmad Gidan Doki, Aminu Bala 'yan Kaba cewa suka mahukunta a ɗau matakin da ya dace akan waɗanda suka kulle mutumin nan tsawon shekara 15. To Allah ya kyauta, Allah ya bi ma haƙƙinka. Jami'an Hizba, aikin ku yana kyau, ku ci gaba da yin ram da masu baɗala a lunguna da saƙo. Allah ya shirye. A karo na biyu an ƙara samun iyayen da suka turke ɗansu. Don Allah masu wannan aiki ku daina hakan, ba zai shiryar muku da yara ba. Sako daga Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje, Musbahu Bargo Inusawa, Hamza na Yaya Kawaji, sai Hajara Abdullahi Garba, Aisha Yusuf Hassan cewa suka yi don Allah mahukunta a biyo matashin nan haƙinsa na rufe shi da aka yi. Mubarak ɗan Hajiya Tudun Maliki, Usman Isa Abubakar, Sajan Ma'aza Abubakar, sai Fadila Salisu da Amina Salisu. Sakon fatan alkhairi suka turo mana, mun gani muna godiya. Khadija Sunusu Gwadabe, Ke Duniya.
An gaida mai dakon sauke nauyin saƙonni.
Kuma da alamu sakonnin naku su ne cika makon shirin Ke Duniya na yau. Kada dai ku manta, za ku iya turo mana da sakonninku a kan rahotannin da muka kawo muku a cikin shirin na yau, ko kuma kira ga mahukunta akan matsalolin da ke ci muku tuwo a masaki don isar da bukatun zuwa ga mahukunta da waɗanda abin ya shafa, duka dai ta kan lambar waya kamar haka: 07037613351, ko kuma a shafin Ke Duniya na dandalin sada zumunta na Facebook akan Ke Duniya Guarantee Radio.
Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokan aiki na fili da na ɓoye, musamman Usman Hamza Usman, Rukayya Abdullahi Maida, Aminu Ibrahim Shika, wanda su ne suka yi tsayuwar dakan sakwara wajen ganin shirin ya zo gare ku cikin nasara.
Safiyanu Haruna Kutama har kullum shi ke jimirin tace sauti kamar yadda kuka ji mu. Dukkaninmu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Musa Tijjani Ahmad. Mu da muka jagoranci shirin a wannan rana, Nusaiba Abdulaziz Muhammad tare da ɗan uwa abokin aiki
Faisal Abdullahi Bila.
Muke cewa ya Allah matsi tsanani tsini da tsatsar zuciya, tsangwama da tsadar rayuwa haɗi da tsanar tsara. Allah ya kare mu ba don halinmu ba, sai kun sake jin mu.